Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Duk inda kuke sauraron ma wannan lokaci, ina ce muku barka da warhaka, barka da kuma wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu kai tsaye on Qibla FM. Alhamdulillah, gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A wannan kuma website akwai resources, akwai kuma number da ake doka a kiran mu duk lokacin da muke shirin. Kana da wani contribution, you welcome, ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Amma kamar da aka sani, Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, gonan Fuad Umar ba shiga, shi an sa takalmin ƙarfe, in ba ka ba kaya ya sauke ka. Wato muna cikin cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wasu kuma ba su fadiwa, wasu ba su fadiwa, domin wasu suna gan suna fadiwa, amma ba su fadiwa domin da baki suke fadiwa. Mu muna faɗin alhamdulillah nan yana fitowa cikin zuciya ne muke fadiwa, kuma Allah ya san haka nan. Shi yasa wannan kalma alhamdulillah nan mutum ka ta fadiwa yana fitowa cikin zuciyanka. To abin da yasa na ce wasu suna fadiwa da baki bai fitowa cikin zuciyansu. Ubangiji Allah Azza wa Jal ya ce in ka gode mishi ya kara maka ni'iman nan. To wasu nan she suna ga kamar suna gode ma Ubangiji, a ba su gan karuwa na ni'iman. Bi ma'ana ba su yi godiya da ya kamata ba, ba su faɗin shi yadda ya kamata. Nan akwai abin da ya kamata ka lura, ana alhamdulillah nan ne cikin zuciya direct. In kana so ka gane kai nakan nan ya yake, na zuciya ne ko da na baki ne, to ka duba in kana samun karin abin nan da kake ce ka gode ma Allah da shi nan, to ka gan kana faɗi alhamdulillah yana fitowa cikin zuciyanka kenan. Tun ba mu kai ko'ina ba, wani bawan Allah ya rubuta wai Allah ya jikan Dr. Idris. Amin ya Allah. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi Dr. Tauhidi, Ubangiji Azza wa Jal ya mishi rahma, ya sa shi cikin janna. Shi na addu'an nan da muke yi, shi yasa dan wannan Allah saka maka da alkhairi. Wannan danwa ya yi aikin lada, aiki mai kyau, domin kasancewa ya rubuta wannan addu'a, she ka gan kaman wato mutane da dama she su farfado in sun yi na jiya ne su kare addu'a. Wani na nan kila sati ya wuce ya manta ya addu'a, she ka gan ya kara addu'an ya yi. She sa irin wanga bayan Allah, wannan commenting da yana da muhimmanci, yana da kyau. Duka musulmai da suka koma gidan gaskiya, Ubangiji Allah azza wa jal ya ji kansu, ya musu rahama, ya yafe musu kurakuransu. Shine addu'an nan mai kyau. Yasa dan wa kayakin kirki, kayakin kirki. Ubangiji azza wa jal gode mishi kullum wajibi ne, aikin muminai ne, aikin musulmai ne, dole ne. Sannan kuma mamata kuma da suka koma gidan gaskiya suna buƙata addu'an na kowane lokaci. Shi yasa in kaga wani ya addu'a kana amsawa amin, domin alkhairi kenan mai shi yayi, ya tanye ka, kai kuma kayi aiki alkhairi na haka. Ka kuma wata rana za a tuna da kai, da an tuna da kai an fada shi a ce maka amin. Yasa ka yi ma mamata ruwan addu'a, kar ka yi. Wasu kuma masu taurin kai, su mamatan ma suna gaba da su, suna fada da su. Ya salam. Wasu masu girman kai, masu taurin kai, wanda cikin kwakwalwansu baka ganewa ko kasa ke zube ciki. An ce maka mutum mamata sun koma gidan gaskiya, yanzu yake gaba ke fada da su, yanzu yake to wanga ka ce wai kila kasa ya zuba cikin kwakwalwarka na ka gan she ka ce wai ana zagin ka, amma kai mamata na wannan abin da su, addu'a ke musu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Annabi annabi ne, Allah kuma Allah ne. Annabi annabi ne, Allah kuma mai Allah ne. Wannan maganan ga, wato in ka ajiye shi kan paper ka rubuta, kana in ka karanta shi wani farin takarda ne ka rubuta annabi annabi ne, Allah Allah ne. To wannan ka fahimce wani abu, ka gane kaman ɗaya bawan Allah ne kuma annabi ne.
Sannan ɗayan nan shine Allah, shine Azza wa Jal. Ka gane guda biyun ga. Shi kuma Azza wa Jal kuma position shi ba kwankwanto, position shi ba hadawa da abin da shi ya halicce. Akwai wani bawan Allah da ya yi wani sako ya turo to Cable FM. Wai Mr. Fuad Umar, na ga wato kafin Dr. Idris ya rasu, kai kuma ka ta saura ana cewa iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, kai kuma kana cewa kaman ba batun annabi ciki, kana ta cewa, amma shin yanzu bai sani ba ko na sake fahimta ne kaman a batun iyaka na'budu wa iyaka nasta'in nan ana zuwa wurin manzo Allah, akwai abin da ya kama yake yi da sauransu. Yana mini sako, yana mini tambaya. Sai na yi dariya na ce duba irin wanga wato tambayoyin kanana da wani magana kuma da yake wuri na ba wani magana ba ne, amma ire-iren shi nan suna da yawa. To wannan iyaka na'budu wa iyaka nasta'inin nan, kafin ka tambaye ni ko dai position ya change ko fahimta ya change, ya kamata ka tambaye kanka, tun da ka dangana wannan ayan nan to Dr. Idris Abdulaziz, wato AKA Dr. Tauhidi, ka tambaye kanka wannan aya iyaka na'budu wa iyaka nasta'inin nan na Dr. Idris ne ko na Allah Azza wa Jal ne? Shi ne abin da ya kamata ya tambaya na farko. Shin wannan nan na Dr. Idris ne ko dai na Allah ne? Shi ne abin da ya kamata ya tambaya fa. Bai wannan tambaya ba. Shi yasa yanda ya yi tambaya nan kamar Dr. Idris ne ya tafi da abin. Shi yasa yana duba kamar to tun da ya tafi da abin yanzu ya abin yake. Alhali kuma abin yana nan kullum kai sallah kuma kana karantawa. In ba ka karanta ba baka da sallah. Domin cikin Suratul Fatiha yake. Shi yasa wannan tambaya in za ka yi game da iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, bai kamata ma ka linkin shi ka ce wai Dr. Idris ya rasu kaza kaza, shi yasa fahimtar ya canja kenan yanzu ka gan kaman a'a. Tun farko wannan maganan nan, tun farko shi iyaka na'budu wa iyaka nasta'in nan ba zance manzo Allah wurin nan. Tun farko kenan. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kaga ke wannan tambayan nan, tun zamanin fiyayyen halitta manzo Allah bai taba sa kanshi cikin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ba tun farko. Kuma waɗanda suka ce wai na cikin, an yi, an yi, an yi, an kasa kawowa hujja da shi ya taba fasara ya ce zance shi ake yi ko shi ne wurin nan. An kasa. Tun farko kenan. To mu kuma matsayin mu musulmai, abin da manzo Allah ya fassara, abin da ya yi bayani, abin da ya fada shine fahimtar musulunci. Domin shine ba annabi, shine Ubangiji zai nuna mishi ababa ya fassara. To shi manzo Allah ba taba samun shi ya kusa ya sa kanshi cikin wannan magana ba. Ba taba samun shi ba. She aka kare zamanin mun ga, she wani ka ci tuwo, ka ci kunnin kaza, kaza kunnin shi ba nama. Amma wasu sun ci tuwo suka ci kunnin kaza, kaza, ya salam. To ya za ce, in ba ka ci naman yadda ya kamata ba, ka ta irin wani tunani haka hakan ga. Wani ya ci tuwo ya ci kunnin kaza. Shi ya zo fassara abin da ya ce, wai kai da kace ba manzo Allah ciki, kai babban kuskure. Kai babban kuskure. Wani kuma suka taso, suka ta mini magana. Ban sani ba me ya taso ne, suka fara daddago wanga maganganu. Wai, shin wani ya baka kuɗi ka tafi jinya hospital, awe ya maka taimako. Shi kuma wai wanda ya baka kuɗi ya tanye ka ka je jinya hospital nan, wai yana cikin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Duba wannan magana. Duba, ya ilaha illallah. Ku duba wani magana fa. Ana ga maka iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Wani kuma ya ce wai wanda ya shi aka ce kaman Allah kawai ne, wai babban kuskure ne. Domin wani kuma yana baka kuɗi ka je hospital in baka da lafiya ka je jinya. Sai ta iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wanda ya baka kuɗin jinyan nan shi kuma ya shiga ciki. Ya salam. To yanzu ire-ire wanga maganganun ga duka in ka aje shi wuri ɗaya, ka zo mini da shi a matsayin hujja, tsakanina da Allah Azza wa Jal ba kan da za yi ka convince na.
Ba kan da za a yi ka convince na kaman wannan maganar Ubangiji ke yi da yana zance wanda zai baka tuwo da wani miya, wani ya baka kuɗi ka je ka sai maganin ciwon kai, wani ya baka kaza. A'a, nan batun allantaka ne kawai. Wanda ma ka zo kai ƙoƙari kake dabara ka mai da shi wani abu daban, ka taka dokar Ubangiji, ka rena Ubangiji, ka rena Ubangiji ne kawai. In kai ƙoƙari mawo ka zo ka canja iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ka je ka sa annabawan Allah cikin wannan nan, ka rena Ubangiji, kujerar Ubangiji ne ka taka. Ya ta ire da wannan tambayoyin nan magana ne da yake ba compromise kai wannan abin nan, ba compromise kai wannan abin nan. Domin ka compromise kai wannan abin nan, ka warware musuluncinka, pure and simple. In ka compromise, domin wannan ga ayan Alkur'ani ne, Ubangiji na zancen shi azza wa jalla yake zancen shi. She ka ce da ka compromise, ka zo ka canja ka tutura wai domin soyayya, kai ka warware musuluncinka. Wannan ba she mun je mun tambayi wani manyan malamai ba. A'a, ba she mun je mun tambayi wani manyan malamai wannan tambayan gaba, domin aya ne na Kur'ani kuma bayanin shi kuma karara ne. She ka warware ka canja abin da shikenan, ka warware musuluncinka. Ka canja magana ka ce wai a ba za ka yadda ka bar ma Allah kawai kujeran shi ba, ta yau ba za ka yadda ba. To wasu mutane su sun doke shi kaman ga yadda su duba Ubangiji azza wa jal da manzo Allah ba zaman amarya da kishiya suke yi ba. Wasu su buɗe kunninsu da kyau su ji. Ubangiji Allah azza wa jal da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zaman aure amarya da kishiya suke yi ba. Yasa kar a doke irin wannan kishiya, aikin kishiya kishiya da ake yi cikin na mutane, a zo ana dokar wannan abin da wai za a yi da Allah da manzo. A manzo Allah bawan Allah ne, ba zaman kishiya da amarya yake yi da Ubangiji ba, shi yana serve Allah ne. Kuma duk lokacin da yake an ce Allah, manzo Allah, ba abin da ya sa gaba kamar Allah. Shi yasa wasu na nan su wanda ya nuna maka kishi kamar yana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya manta kaman wanda aka ce ya fi manzo Allah nan Allah kenan, shi ya manta da wannan, shi ya ce wai zai gadama zai ja. Misali, kai ka zo ka ce ba wanda ya san wani abu, wannan ilimin ga Allah azza wa jal shi kawai sani. Shi wani ya tuba ce wallahi kariya kake yi, annabi ma ya sani, wallahi kariya kake yi, ran shi ya bata yi zafi. To nan da kai ka ce ka doki wannan martaba ka ba Allah nan, me yasa mutum zaka tumo da irin wanga approach? Irin wannan approach nan asali na ciki, domin inda kama an yi batu wani mutum daban ne, sai ka tumo da irin wannan approach nan, sai ka zo ka nuna kishinka kuma ya shiga daidai. Amma duk lokacin da yake wannan wani martaba ne aka doki aka ba Allah azza wa jal, in za ka zo ka nuna kishi ga manzo Allah, kaka zo ka ce za ka buga abin nan ka nuna kamar manzo Allah ma yana da wannan ilimin nan, ko manzo Allah ma ya san kaza, ko manzo Allah yayi kaza. Ba domin so nan kana wannan move nan da yake kamar kishiyanci kake ma Allah ne. Kana gan kamar kai kana gan kamar kana nuna ma manzo Allah kishi ne, amma wannan lokacin nan ba kishi manzo Allah kake yi ba, domin ana batun azza wa jal ne Allah. Sai ta inda ka fito da wani magana, wani gadama ma kai ya yi fitowa da gadaman nan, inda batun Allah yake yin shi kenan. Da an faɗi ma sai ka kama bakin ka ma kai shuru, domin an ce kaman Allah aka ba wani masayi. To kai kana gan kaman ya kamata ka fight wannan abin nan, ka ce ah, yanda Allah ke yi ya sani, manzo Allah ma ya sani. To wurin nan ne ke sa wasu wani lokaci she su zo suna wani magana agu-agu, me shi ya zo ma yana magana na ce maka kaman in annabi ya ce kaza, in Allah ya ce kaza, shi ya je ji na annabi. Wani ma na nan shi ya zo ce maka in malamin shi ma ya faɗi kaza, in manzo Allah ya faɗi kaza, shi kuma ya je bi na malamin shi, ƙyale manzo Allah. Har irin wannan mentality na ka zo da shi kan na Allah no. Domin me? Wani na gan kamar yana so ya nuna kishi. To amma tsakaninka da Allah, in manzo Allah na zaune, shi aka zo aka doki martaban Allah aka dibiya, aka ce Allah shine the supreme, shine kaza kaza kaza, sai ka kuma ka tuma ka ce wallahi ba Allah kadai ba ne, manzo Allah ma yana da waya san wannan abin, manzo Allah yayi kaza.
Tsakaninka da Allah, wannan lokacin da manzo Allah zai duba ka kamar kana yabon shi ne, zai duba ka kamar kana yabon shi ne, domin wanda aka zo ana praising nan shine the supreme, shine Allah. Kai kuma da ka zo da ka ce kana kishi, kana so manzo Allah nan, she ka zo za ka zo ka buge wannan matsayin da ake so a ba Allah nan domin ka ce wai manzo Allah shi ma ya sani, shi ma yayi kaza, shi ma yayi kaza. Kana gan kaman wannan approach ne zai right? Ai muka zo ma kan gidan mu mutane ma, mu mutane yayan Adam, mu mutane cikin gida ma, in kana gidanka kai da babanka, she aka ce kaman babanka ya fi ka ilimi, she ka tuma ka ce wallahi abin da baban ne sani ya sani, ni ma na sani. Wannan gidanka na maka sha bulala, reni ne gidanka. Balantana zo ana batun Allah azza wa jal, a ce shi position ga nashi ne, shi kawai zan je ta sam sam, kai ba ka da kai ka tuma wallahi shi kana razo, wallahi manzo Allah ma ya sani wallahi. Yanzu wannan lokacin da wani approach ne da yake yana da hasari fa, yana da hasari. Ko da kai kana da wani bayanin da zaka bayar na shanin mutuntaka wanda yake bai taba wato hakkin Allah, kai ka fito da maganan nan, amma ba ka fito da irin wannan zafi nau, domin batun azza wa jalla ake yi. Yasa ba ka fito ka zo kana tutuma, kana kara kara, ka ce wai wanda kuma shi ya surrender domin an ce Allah na shi, kana hankama ah, shi ya ki manzo Allah kenan ko bai so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, wasu suna shuru kan magana ne domin an ce Allah shi kawai ne. Suna son manzo Allah. In baka son manzo Allah bayan Allah azza wa jalla, ka bace. Amma da an ce Allah kanshi, ba gadama a diminish wa authority Allah ko kujeran Allah domin a nuna kishi ma ba annabi ko annabawan Allah. Annabawa ba su yarda da wannan, ba su yarda da wannan abin nan. Shi yasa kan maganan nan da wannan danwa suka yi mini tambayar nan, ina gaya musu wannan nan aya ne na Allah, kuma yana nan tun zamanin fiye halitta. Kan wannan fahimta, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shine zancen azza wa jal ne kawai ake yi. Haka manzo Allah ya fahimtar, haka ya saya kai, haka kuma mu kuma muka yarda da shi yau kaman batun Allah ne. Abin da yake na allantaka ne na Allah, shi kawai ke yi. Kai, bari abin nan kaka sauran gadon mu za ka wani explanation ka nuna kama ba shi kadai ba ne. Wannan nan bai bar kana look smart, kana kai wani abu ne da yake abin bai da ban shawa, bai da ban shawa. Ni wuri na kuma mutum kana wannan abin nan, ba na duban ka kaman kana da wani kishi manzo Allah ne o. Sam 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 sam, domin gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka ka zo ka ce za ka yi ƙoƙari ka reduce, ka diminish kujerar Ubangiji, ka kaskatar da kujerar Ubangiji, authority Ubangiji, wai domin ka nuna manzo Allah kishi. Manzo Allah bai yarda da wannan, bai yarda da shi sam, bai yarda da shi. Shi yasa duk inda yake mutum kana nan shi ana gadama game da mutane, mutane. To wannan mutanen nan, in aka ce tsakanin mutanen nan, to manzo Allah ya fi kowa. Inda batun mutane ake yi, ko aljanu ko ni halittu wanda yake an sauko da su halittu, babanka babana, ummanka ummana, kakanka kakana, dukkansu manzo Allah ya fi su. Ka gani wannan nan, kai da kace kai wannan makon kwanto ma da kanka, babanka kuma in ka sa ya yadda, kai da shi duka kun je wuta, kun bace, domin ba ka ce baban kafi manzo Allah, kun bace, kun bace, kun bace. Shi yasa nan ka gani babanninmu nan tu manzo Allah ba hadawa, kakanninmu ba hadawa, kai manya-manyan sahabbai manzo Allah da suke nan ba hadawa. Abin da suka yi ma addinin musulunci strong ne, sun sacrifice sosai suka yi aikin nan wanda yake aiki ne na shiga aljanna, suka yi suka aje. Ta ma yanzu kai kuma ka tashi, manzo Allah abin da bai yi ba, sai ka ce kai ka je ka tashi ka zo ka nuna mishi kishi za ka yi. It's a mistake, mistake ne. Fiye yin halitta shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shine sauran wani kuma ya zo ya ce mini kamar shi ya buɗe Kur'ani ba inda aka faɗi haka nan. Me shi kuma ka sha wannan maganar nan karara ne. Domin wannan abin da yasa na ce karara ne, manzo Allah ne fiye halitta. Shi ne captain na dukkan mutanen da za su shiga aljanna. Nan ganga ka gani an gama maganar nan. Domin kowa za ka zo ka kawo ma comparison da shi da manzon Allah cikin aljanna. Aljanna nan kuma ne shine inda yake za a buga finals nan. Filin finals kenan. Filin finals kenan. Kuma captain nan ɗaya ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita cikin halittu duka manzon Allah ne captain. Amma in aka ce maka Allah, shikenan. Shikenan. Shikenan, da an ce maka Allah shikenan, ba wani gadama, ba wani kwankwanto, ba wani kaza, a'a, an surrender kenan. Haka manzo Allah ya ce idan an ce Allah shikenan. Amma yanzu muna cikin wani zamani da ka ce Allah wani bai mishi ba, wai shi na so nuna kamar yana kishi manzo Allah. Shi ya zo ya fasa abin da ya ce, a kamar yadda Allah ya sani annabi kuma shi mana yi. Kaga wannan asari ne. Inda kama an ce wani mutum ne ko wasu mutane ake compare da su, to sai ka buga kowa ka ƙarfafa da manzo Allah, haka magana yake. Amma da an ce Allah cikin abu, shikenan, shikenan. Ba wani lokaci ɗaya da manzan Allah ya taba ba da dama a yi gadama domin a diminish wani authority Allah, domin a ce shi kuma yana yin wannan, ko shi kuma yana yi play wannan role na. Domin manzo Allah ya san kaman da ka faɗi Allah kana batu Allahntaka ne. Shi yasa bai shiga cikin wannan discussion, bai sa kan shi cikin, ba shi cikin, babu annabawan nan ciki. Domin da ka faɗi, da ka kira Allah cikin ko menene, ko kai ba ka fahimce ba, da an ce maka Allah to magana Allahntaka ake yi. Da an ce Allah shikenan. Da an ce Allah cikin ko menene to magana Allahntaka ne. Bi ma'ana wannan lokacin nan kaka sa babanka cikin, kaka sa manka cikin, kaka sa kakanka cikin, ba ka sa kuma annabawa cikin, domin batun Allah ne. Kaga ne an ce maka wani authority aka ce Allah, to shikenan. Bai yiwuwa kuma wannan authority nan kuma Ubangiji ya share wannan power with anybody. Bai yi possible. Kujeran shi ne na shi kadai ne. Authority shi kenan. Shi kadai ne, shi ta bai yi possible ma mutum ka zo da wani gadama, wai za ka yi kaza, ka yi kaza, ka bi nan, ka yi kaza. Wani ma sun doke shi kamar kullum sai su yi sabon audio, wasu na son su yi ƙoƙari su fahimtar da wani game da wannan abin nan. Ah, wasu na har yanzu. Abin kuma in kana son ka canja wannan, wato ma'anar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, to that means akwai anya ɗaya kawai da za a yi wannan abin. Anya ɗaya shine kuma wani anyan kuma bai yiwuwa, shine shi dai an sauko da wani ba annabi, kuma wannan kuma bai yin possible. Ba annabi na ƙarshe shine fiye halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Case closed. Yasa ko mutum kaki ko kaso, an gama wannan abin nan, shine final revelation. Baka da choice. In ka canja shi kuma illegally ko da ma'ana, ka bar musulunci kuma wannan kuma abin ban tsoro ne. Abin ban tsoro ne. Ka je ka ce da aka doki wato ayan Alkurani kuma ka yi wani haka haka, ka jujjuya, ka yi ka force wani a wangari ciki. It's impossible. Shi yasa ko mutane da yawa kaga suna yin wasu ababa, wasu nan bakinsu wato su ta magana manya-manyan Hausa da manya-manyan Larabci da sauransu. Amma in ka je ka duba kuma abin nan kuma, manzon Allah ya ba da abin nan in a very easy way to understand. Da Larabci kuma da yake kai za ka fahimce da shi manzon Allah ya yi bayani aka gane abin nan. Amma wani kuma shi ya cook up maka wani Larabci daban, ya ce maka nan ganga akwai ta marbut nan, nan ganga kuma ai akwai kaza nan, ya ce ya salam, ya ce canja kaga yana maka wani bayani baka ce ka rasa me yake so ya yi. Amma alhali manzo Allah ya je sahabbai ya musu bayani, Bayani da ya musu, ya koya musu abin nan ga manan shi, abin da Allah ya fada. Amma ka ga wani malami na nan ko wani da sunan malami zai maka wannan bayani guda gudan, shi mai da abin nan batun ta nan ganga akwai ta marbut, nan ganga akwai wanganga, ai ba haka, akwai kaza kaza nan, in ka nan ganga kuma ɗigo nan ganga biyu ne, akwai ɗigo nan, ayi kaza nan dukka, domin dai at the end of the day in ya baka bayanin nan, kai ka zata kamar kai zuku ne, kai baka san komai ba, sai ka bi shi, sai ka karɓi, ka ja gaskiya kenan. Domin kafin irin wannan da suke manipulate ilimi na addini, kaga wani abu da yake very simple, very simple. Ka tafi Saudiya yau, ka je za a maka bayani nan, malami zai maka bayani nan karara ya tashi zai ga maka ga ayan nan, ga manan shi, ga abin da manzo Allah ya ce Allah na nufi, ya gama. Amma ka zo Ghana ko ka zo Nigeria ko ka zo Niger, malami a wani abu da nan ya bi da kanan ya ce maka ai a nan ganga ha, ha, nan ganga akwai ta nan marbut, nan akwai kisra, nan akwai kaza, nan ayi kaza, ayi kaza. Bayan ya kare duka ya baka bayanin nan, sai ka rikice, kana gan kamar malamin ga gwani ne, gwani ne. To abin da yasa ya baka tsoro, ya bar ka gan kamar kai zuku ne, kai baka san Larabci ba. Shi yasa yanzu ya yi maka kaza kaza na shi baka wani abu. To shi kuma da ya baka wannan bayanin nan, haka kuma zai zo zauna ya yi bayani, shi kuma a ce mishi ma Larabcin bai ji, a ba shi kuma bayani kuma shi ki karɓa, shi ki karɓa. A yi mishi bayani da kyau kuma shi ki karɓa. In ka ce mishi kamar to yanzu ya zo yana takama da Larabci, to ga shi nan Larabawan kuma an gansu daga haram, ga yadda suka yi fasara bin nan, shi ya ce maka addini a ba sauko da shi ma Larabawa kawai ba. A dai ba sauko da Laraba kawai ba, to kai kamar da shi an sauko da Laraba kawai. Ga shi nan ka doki batun ta marbut nan, batun nan, batun nan, kana son ka manipulate abin nan ka samu wani abu, ka fahimta kamar kai ka fahimci yare, wani shi bai fahimci ba, shi yasa abin da ya gane nan wrong ne ka gane. To in dai haka nan, ka kuma ka koma wurin Larabawan nan, in sun baka bayani na ka karɓi, tun da ka zo da wannan ta za ka ce kaman za ka canja abin nan, to su kuma sun fi ka jin yaren nan. Amma da yake ana son abin kar ya zama competition, wa zai nuna gwaninta na batun wani ta da suka zan gani, shaka ce a je wurin manzo Allah direct, fiye halitta, abin da ya faɗi shikenan a karɓi. To yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da kake ka taba ga wani sahabi ya zo shi ya zace mishi, "Ya Rasulullah, a jiya kai bayani, to bayani da kai jiya ne, ya Rasulullah, ina son gane ta ƙarshen nan ta marbut ne ko dai wancan nan ne?" Ka taba ji wani sahabi ko su ɗaya ya zai manzo Allah wannan tambaya ko su ɗaya? Gane ta tafi hadisan nan, bayani yake yin kawa karɓi, ba wani magana, ba wani kwankwanto, bayani ne straight. Ba ka ga wani lokacin da aka ce maka wai manzo Allah ya zo ya yi bayani, ya ce aya kaza ga abin da Allah ke fada, ya kuma ya kare bayani ne, shi wasu suka ce manzo Allah nan ganga wato kisra ne ko kaza ne. Duk wannan no batun magana ne na yake na revelation divine ne, wanda annabawa su suke ba da wato bayanin nan. Manzo Allah ya ba da bayani na shi kenan. Manzo Allah ya ce wannan iyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yanda Allah ya faɗa nan gaskiya ne, shi kawai, shi kada ake neman taimako wurin shi. Kuma banda wannan, duk lokacin da aka ce Allah cikin shani duka, to ana batun Allahntaka ne. Da ka ji sunan Allah cikin shani duka, batun Allahntaka ya shigo ciki. Ba kan da za ka yi ka zo ka ji an sa sunan Allah cikin wani abu, sannan kuma ka zata kama an buɗe abin nan kuma kowa shiga ciki, ko an buɗe abin nan kowa ya taba. Bai yi. Da an ce da ka ji sunan Allah cikin abu, to ko kai zuku ne, ba ka san komai ba, ya kamata ka san kamar batun Allahntaka ne, domin mai halitta kenan shi aka sa sunan shi. Sa nan ganga basic wato principle ne, approaching da ya kamata mutum ka yaki da shi kenan. Ba wanda zai zo manipulating ka. Da kaji an ce Allah cikin abu, ko kai zuku ne, ko abin da za a faɗi ba ka sani ba, ka san batu Allahntaka shiga ciki, ka sani. Kuma ba abin da Ubangiji zai yi kuma da wani kuma zai yi. Yasa da an ce Allah, immediately batu Allahntaka ya zo ciki. Yasa da kaga an canja abin nan kuma ka gane.
Don Allah da ka ji sunan shi hum cikin abu, allantaka ne ya shiga. Wannan baka buƙata shi ka je ka ji manya-manyan larabci yo. Karya ne. Da ka ji Allah cikin abu duka, allantaka ne. Allantaka ne. Yana ba da umarni, shikenan. Ba ka jin sunan Ubangiji ya zo da sunan shi cikin wani abu, ba wani revelation na ba da umarni ko yadda za a yi bauta ko yadda za a yi wani abu duka. Shi da ka ji sunan Allah na cikin shi kenan, allantaka ya shiga ciki. To, annabawa da sun ji Allah suna stand ne yadda ka san kaman wato suna saya wani straight, domin Ubangiji ne za su karɓi command kenan. Za su karɓi command, za su karɓi instruction. In sun karɓi kuma su kawo mani da kai. Amma yanzu sun kawo instruction kuma sun ba ni da kai, kuma kullum muka tashi she a ta budewa ce wai kowai shiga ciki. Akwai matsala wurin nan. Wannan kuma wani abu ne da yake ya kamata mutum ka gane, ka fahimce, ya kamata mu gane wannan pointing ga. Yasa da an kawo abu an ce maka gashi na aya ne na Allah ya ce kaza kaza, abin da ya faɗi nan gaskiya ne, shi kenan. Abin da manzo Allah ya koyar nan shi kenan, abin da ya karanta shi kenan, shi kenan, shi ne fact no, shi ne fact nan. In manzo Allah bai kara wani abu ciki ba, kai ka zo da shi, ko ka zo ka ce nan ganga akwai ta, nan ganga akwai ka, nan ganga akwai menene, du bai shiga ba, bai shiga ba. Eh, bai wannan magana nan bai shiga ba. Yasa ire-ire wannan tambayoyin nan da wannan mutane, da Allah an gama da wannan abin nan, an gama da wannan abin da kuma abin bai canja ba, yana nan yanda yake jiya haka yake. Yasa duk wanda kake wannan tunani da wani aka ce wai Dr. Idris ya rasu, kana son ka tambaya shin wannan opinion nan, shin an sake wannan fahimtar nan, wani maganan agwagu. Ayan nan ayan Dr. Idris ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dr. Idris ya rubuta abin shi ko dai a'a revelation aka sauko ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? In dai revelation ne da aka sauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin tambaya agwagu ke ga? Wasu mutane dai hayaki ya shiga cikin kwakwalwan, ya bata abubuwan, ya bata abubuwan nan. To wannan kuma yana cikin wato alkhairi na Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, domin kaga yanda ya bayani ya karatu, kagan allantaka kawai bar shi, bai kara ba bai rage ba. A ce kagan yau ma inda kaman ya je ya kara ni, sha ce kama an samu abin da yake an linki shi, an ce wai shi kaza ne, shi ya zo yi wanga, amma kagan shi bai kare ba. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, yanda manzo Allah ya zo da wannan abin da Allah ya bashi, haka doctor kuma ya karanta wurin kuma ya saya. Ka huta kenan mutum, kai ka huta. Inda Azza wa Jal ya ba manzo Allah da inda manzo Allah ya deliver ya ce gashi nan, in ka sa wurin nan shi kenan. Amma wani kuma na nan shi ya ce wai shi gaskiya yana so ya faɗaɗa da ilimi, sai ya shiga nazari, ya shiga nazari. Abin da aka ce gashi nan manzo Allah ya fassara ya ce kaza, shi ya ce a shi dai zauna da ake bincike da kyau. Ana Nana Nana na shi fito da wani bori ya zo ya ce maka wai shi a ya ga ya ji ya koya larabci, ya ga kaman larabci na akwai shi kala daban-daban takwas. Na farko cikin ka doke shi ta nan ganga ma'anan kaza yana ya ce kaza, in ka bi nan yana ka samu kaza nan, in ka bi nan kuma kaza nan, in ka bi nan shi ka maka tara na duka, shi ya ce shi ya zaɓe wannan, wanda zai zaɓe nan kuma ya ci karo da wanda masalla ya faɗi. Ya salam. Shi ya ce maka shi ya je ya kawo su fasarori zai manzo Allah da yake ya fi kowa jin larabci ya yi fassara abin da wani kuma za shi ya bincike koya larabci, shi ya ja gano kamar larabcin nan kalima kaza na akwai fassarar shi goma goma, zai batar da kanshi. Yanzu goman ga Ai sauƙi ne, je ka neme wani fasara ne aka samo wurin manzo Allah, sai ka saya wurin ne, shine gaskiyan nan. Amma sai ka ga mai ta tashi yanzu ga 10 nan, ga wanda ya fi make mishi sense, wannan shine wanda shi ya gan kaman shine wanda yake gan kaman hankalin shi ya kama da kyau. Ko da an ce mashi gashi nan ga yanda aka samo abin wurin manzo Allah, sai ya ce a shi dai ya gan kama abin na da ma'ana guda guda 10, to 10 nan gaskiya shi wanda ya fi mishi shi canja. Shi canja. Wani daga wannan rana ya canja addinin shi, ya canja fahimtar shi. Akwai wannan mutane suna ka ga mutum gashi na musulmi, yana musulunci, yana musulunci, eh, ka san shi musulmi, I don't know wa she zai zauna wai ya wani an ce mishi kalimar na shi fahimta ma'anonin shi suna da yawa, kaza kaza kaza, shi ya zaɓe wannan fahimta. To yanzu ka ce wannan fahimtar ga da shi ya ce ya zabi na je gwada maka asalin shi wurin manzo Allah, sai ce a ba shi nan, abin da yasa ba shi nan ne wai wannan zamani na wasu sun doki littattafan sun canja ne suka yadda wancan. A'a, wani magana ne o shi yasa shi yanzu ma zai rubuta littafi ya kawo sababbin ma'anonin da ya samu game da wannan wato definitions. Daga nan ya sake, daga nan sallah mai shi ya sake yadda yake sallah, ya sake yadda yake komin shi. Kaga mai shi ce zama wani strange weird wato abu da yake baka ganewa. Wai ilimi kenan mai shi je nemo, wai ilimi shi dai zo menene menene menene. Kuma Alkurani nan kuma kamar da na faɗi, ba wani lokacin da Saidina Abubakar ko Umar ko Ali ko Usman suka taba barin duniya da suka ce suka manzo Allah ya bar duniya da suka ce za su kulle daki domin su je su fahimto wani abu daban. Kowane lokaci ba taba irin wannan abin ba. Bari mu buɗe phone lines nan mu doko wani kira. Na ga wani alama wani na so ya shigo, excuse me, wani na so ya shigo, kuma kafin mai shi shigo bari in sha ruwa, domin na gan kamar na wanga to ya kamata in sha ruwa sannan in sassake kowa. To bari mu doko wannan kira nan. Dan wa mai kira, kana jin mu? Salamu alaikum. Ba ma jin ka da kyau fa. Kana ji na? Wa alaikum salam. Dan wa daga na kake kira, ya sunanka?
Sunana Bilyamin Ibrahim, ina kiranka daga Nigeria, Bauchi State, Mr. Fadu.
Masha Allah, eh, garin Dr. Tauhidi rahimahullah, ta dawa muna jin ka.
Ba garin Doctor, mun sha tauhidi sosai.
A da kyau, da kyau.
Na'am. Wato wannan topic yana da amfani sosai. Wani lokaci da aka ga kamar mutane sun san ma me suke, amma in ka ɗauko maganan sai kuma kamar mutane ba amma san ina aka dosa ba.
Gaskiya ne.
Mr. Fadu.
Gaskiya ne.
Mutane ba su gane akwai, har yanzu mutane son kai ne yasa ba su gane akwai filin Allah daban, akwai fili na manzon Allah daban ba, ko ya ne? In aka ce kai kaɗai, ayan Qur'ani ne fa Allah ya ce kai kaɗai. In aka ce kai kaɗai ana nufin akwai sauran mutane kenan, sai aka ce kai kaɗai. Mustapha Adu, da Allah na so a roƙi manzon Allah, da a wannan ayan bayan shi da Allah ya ƙara cewa kuma a roƙi manzon Allah. To amma sai ka duba gaba ɗaya cikin Qur'ani har ka gama gaba ɗaya, ba za ka ga inda Allah ya ce a roƙe shi ko kuma a nemi taimako a wajen shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah daraja da kima da komi a wajen Allah, amma Allah bai ce a roƙe shi ba. Kuma abin da zai baka mamaki, da za ka duba duk sinariyon hadisan manzon Allah iya rayuwar shi gaba ɗaya, ba za ka ga wasu sahabbai ko wasu makusantan shi sun zo sun ce ya manzon Allah ina son aihu, ya manzon Allah ina son haifi kaza, ya manzon Allah na shiga damuwa yi mun kaza. Sai dai su ce ya manzon Allah ka roƙa mun, sakamakon sun san shi kusancin shi da wajen Allah, ka roƙa mun, sai shi kuma ya roƙa mun. Wanda kuma ko kai ma yanzu zan iya cewa Mr. Fuadu kai mun addu'a, wannan kuma is normal. To amma kuma sai ba za su baka scenario guda ɗaya ba, sai kamar yadda kake faɗa sai ana wani kwana kwana abin nan abu ganan abu ganan abu ganan. Amma da zaka ce musu kana da aya guda ɗaya wanda manzo Allah ya ce ka roƙe ni ko kuma ka nemi taimako a wajen direct a filin Allah, babu.
Babu.
Sai dai kamar yadda ka faɗa, su kawo a'a a nan ai kaza, ai ina gani wai shine yake so ya ma bayani, ya manta kuma akwai malamin shi, akwai kuma wanda ya riga da ya bayani tun da daɗewa wanda shi
Malam sai ce maka nan ganga akwai ta marbut, nan ganga kuma ai ɗigo nan kaza ne, nan ganga kaza ne. Ba ka gani ya confusing ka sane zai baka wani magana da yake ba shi na cikin abin da manzo Allah ya nuna.
Allah ya ce babban koyi a wajen ku shine manzon Allah. Ayan Qur'ani ne fa, babban koyi a wajen ku shine manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswat. Babban abin da ku wajen musulmai duk abin da za ku koya babban shi shine daga manzon Allah. To sai ka duba, ka ɗauki tarihin manzon Allah, ka ɗauki rayuwar shi gaba ɗaya. Suna na Fatima, su Umar radiyallahu anhu, su Abubakar radiyallahu anhu, su Uthman, su Aliyu, duk ba su je suka kai mashi damuwansu ba. Duk kusanta kansu da manzon Allah, duk ba su kai damuwansu sai manzon Allah ina son haihu ba ni ya manzon Allah gobara dukiya na shiga, duk ba su kai ba. Sai kai yanzu kai din kuma sai ka je kai ma wani daban. In ka duba indirectly ba suna yi akan manzon Allah ba ne fa, suna yi ne akan a ba su dama suna roƙon waliyai wanda suke tunani a tunanin su waliyai ne da shehinansu. Saboda ga mutum ya ce ya shehi mun kaza, eh mutum ya je ba da kanshi ma shehi ya ce shehi mun kaza, in shehi ya ce kaza shikenan fa.
To kaga kana ji inda za ka gan kamar wannan abin hankali bai doka. Kana ji? Inda ma an ba da dama ka je ka yi ma wani wali bauta. To ga bi mana African ƙasar ne ma ka kuma baya. Sai ka je ma a san shi makabartan Makka, Madina, a Baki, wurin da zaka je ka ga manyan waliyai wurin da. Inda kana inda an ba da wannan dama ne, sai mutum ka ce da ka sauran African wannan sabon da suke kwance Madina nan ka hada su da wanga da suke cikin African ga. Ada wani abu ne. Na'am.
Sai su zo kuma wajen wani baki dan uwansu kuma na Afirka.
Kai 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 kai.
Kuma mutum dai tashi ya je har Madina, dai tashi ya je har Madina ya je.
Bai zo yi wannan abin.
Kuma wani baki.
Sai komo kuma ya zo kuma zo domin wanda ya ci tubani ya ci ciwon ga kwanta wurin nan da manyan manya baban da ya yi da yake yana tuba Allah ya fi mishi, ka zo ni shi ka ce za ka zo ka wani bauta wuri.
To son kai ne kuma abin da ya faru, mu mun gode ma Allah da Allah ya kama doctor a lokacin shi, kuma Allah ya riga da ya sa ya riga da ya isa da saƙon shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi ya riga da ya isa da saƙon shi ne, shi yasa lokacin shi ya zo dole ya tafi, ya riga da ya isa da saƙon shi. To mu mun gode ma Allah ma da isa da saƙon muna raye.
Kuma ka sa abin da ke da ban sha'awa da karatun da Dr. Tauhidi ya bari kafin ya koma Darussalam. Abin da ke da ban sha'awa game da karatun shi shine inda wato manzo Allah ya saya wurin ya saya. Ka gane ko?
Wato Mr. Fadu.
Na'am.
Mr. Fadu, ya haƙuri, bari mu gaya ma wani abu, wasu abubuwa da yawa da ina ga maybe ma baka ta sanin su ba a hidimar rayuwar Dr. Idris. Zan baka shekara 20 da suka wuce ko 20 da muna zuwa masallaci muna jin karatu a wajen Dr. Idris.
Na'am.
Na rantse ma da Allah da ya halicce ni Mr. Fadu, idan Dr. ya riga da ya karanta an ce manzon Allah ya ce kaza, to iya wannan wajen shi fahimtar shi iya wajen da ya tsaya ba zai ƙara ba. Na rantse ma da Allah bana bin ka bashi rantsuwa, doctor dai
kalle ka yadda ni na ga wannan alamar mun na gani gaskiya ne.
Na rantse ma da Allah, na rantse da Allah, ka gani da nake magana nan, na taɓa zuwa gaban Dr. Idris yana raye, Allah ya jikan shi. Na ce doctor ina so a mun addu'a, lokacin ina yaro ina neman school of nursing, ya ce kai mujrimi ne, bari ma addu'a ba kana aske gemu. Kaga ka ji ko direct ba wani ƙarya a ciki. Ba wani ƙarya, ba wani kwana misali. To shi irin rayuwar shi Allah ya kama mana shi a Najeriya, amma shi rayuwar shi bai ma yi kama da Najeriya ba ne. Shi yayi kama da ƙasashen waje ne ma, can ina Saudi, Kuwait, ina wajen da in suka ce Allah Allah kawai, manzon Allah manzon Allah, ba wani magana. Ko ba ma mutane abin mu gode ma Allah, bari wasu karatuttukan shi wanda ba su fito Mr.
kai Allah Allah
Fadu, wallahi akwai wani taro an taɓa kiran doctor ya je yi taro, Mr. Fadu yana zuwa wajen taron kawai da ya ji alama wai mace da ta zo taron, kuma ina ji matan gwamna ne mata shi ya fita ya ce shi ne zai yi taro da mace. In abu kawai aka ce ya saba ma sunna kawai ba zai yi ba. Ba wani ƙarya a ciki, ba zai yi ba Mr. Fadu. In da ku ɓata in duniya, in da ku ɓata ku ce kun tsane shi, ba zai dame shi ba. To irin rayuwar da ya yi fa kenan, amma mutane ba su sani ba, sun tsinta abin a sama.
Duba.
Sai ka ji kowa yana zo yayi, kowa yana magana da ya faɗa.
Duba.
In ka duba karatun shi so kana ji Mr. Fadu?
Ina ji.
Shekara 15 da ya wuce akwai lokacin da doctor ya zo yana yin wasu abubuwa. Ka san mutane idan sun je haji, da yawa mutane ba su san yadda ake aikin haji ba. Wallahi shi ya fara tunanin yadda za a yi practical aikin haji. Aka yi ta against ɗin shi.
Amma yanzu kuma a Najeriya yau kusan shekara 20 yanzu wasu suna yi, suna koya wa mutane. To wallahi duk wanda ba su zauna suka samu lesson a wajen shi ba, wallahi ba za ma su faɗa wani maganan ba. Wallahi Mr. Fuad, duk wasu damoyin da yake fitowa yanzu sai shekara 20 sai ga shi ya ma wuce wajen ma, ya ma manta ma da yayi.
Na samu wani Wato wa akwai wasu kiyashi kiyashi kuma da suka tashi su ma kullum suka fito yanzu wai sun zo su yi ma dakta a wato raddi, wasu kiyashi kiyashi.
To irin su ne fa. A da Allah ka bar wa'innan da Allah.
To wannan wato Abin da yake cikin ne shine wato abin da suke nasari ne, akwai babban hatsari cikin, domin kaga ayan Alkur'ani, in musulmi ka yi ma wannan aya raddi ka biya gu, domin abin da shi dakta ya karatu ya kawo maka aya da maganar manzala sallallahu alaihi wasallam, matsayinka musulmi ba zai kamata ka buɗe baki ka ce za ka raddi ba.
Baka ji abin da doctor ya faɗa ba ne?
Inda ka zo eh, shi kenan, inda ka zo da ka yi raddi, ta zo ka yi raddi kan maganan da dakta ya faɗi da bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba.
Sani na wa ɗana kawai da
Amma in dai ya kawo maka wa in ga baban ga sai kai taurin kai ka fito ka ce za ka zo ka yi raddi, to ba dakta ka kai ma raddi ba, kana yi ma ayan wato Allah azza wa jalla raddi ne, kana yi ma kuma maganar manzo Allah raddi, dan bai da bai da kyau.
Alƙur'ani ne fa. Kuma ka gane Abin da mutane yanzu, abin da mutane ba sa so, mutane ba sa son direct. Shi kuma karatun doctor direct ne kawai. Allah ya ce, manzo Allah ya wuce, a wuce wajen, kar ma tsaya bata lokaci. Akwai tambayan da aka mashi, wai wasu suna bin mata sallah. Kawai direct da ya tashi ba da ansa, direct ya bayar kawai. Ya da ka bi mace sallah? Ya ce muharraman ka ne ko meye meye ɗinka ne? Ya ce wani iskanci ne. So kaga bai ma yi kama da addini ba abin yake nufi kenan, balle ma ya bata lokacin shi akai. Yana da wasu abubuwa da yawa, yaushe ya bata lokacin shi akai? To irin abin fa kenan. Sai a zo ana ce ma mace za ta ja namiji sallah, sai ka ji wani malami yana gyarawa. Mata fa ta zo gaban shi tana nema akan ya da ta nemi siyasa, ta nemi gwamna, ya ce ba zai yiwu ba, ba wani kwana kwana ya gaya mata direct. Wasu malamai suka bata fatawa direct, ba wani kwana kwana, ya ce ba zai yiwu ba kawai.
Ya za ita wato in tana son gwamnan da ta yi, ta je gidanta ta yi gwamnanci na cikin gida.
Kawai ba zai yiwu ba, haka ya gaya mata kawai ba zai yiwu. Ya ce da zai yiwu da Aisha sai da matan manzo Allah su.
Dr. Tauhidi.
Mr. Fadu, kai ma ba ka samu wani alfarma fa baka sani ba. Wani bai taɓa gaya ma ba.
Allah akbar. Da masha Allah, masha Allah, na'am.
Kana ji, Mr. Fadu? Mr. Fadu, ka san wani alfarman da ka samu kai ma wani bai taɓa gaya ma ba?
Na'am.
Ka san sunan Dr. Tauhidi, ka san kai ne ka fara laƙabtawa?
Haka ne, gaskiya ne.
Ka san duk duniya yanzu ana cin ana ce Dr.
gaskiya ne.
Tauhidi, Dr. Tauhidi. Ka san kai ne, kai ma kai ma ka manta da kai ma kai ne kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ni ne, haka ne, kuma Allah ya ƙarfafa sunan kuma
Ba a ma kiran shi Dr. Tauhidi, kuma Allah ya karɓa sunan, kuma yanzu kowa ya san shi da sunan Dr.
Sunan ya ƙarfafa.
Tauhidi. Ka san Allah ya amfani da kai ne kai ma ka faɗa.
Gaskiya ne. Sosai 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 sosai, wannan gaskiya ne.
Kuma doctor da kuma doctor da Allah ya taimake shi da ya zo mutuwa sai ya tsaye da tauhidin zalla kawai.
Allah akbar.
To me yake so dama?
Tauhidi zalla. Tauhidi zalla.
Ka isa har yanzu ba za ka kawo wani maganan shi. Abinda mutane ba su gane ba, Mustapha Adu, kana ji, akwai mu'amalat na tsakaninka da mutane.
No.
Mu'amalat na tsakaninka da mutane daban, mu'amalat kuma na tsakaninka da addininka da Allahnka daban. Abinda mutane ba su gane ba kenan. Har yau ba za su kawo ma abu guda ɗaya wanda ya yi akan addini, akan aya, akan aƙida, akan sunna, akan Allah, filin Allah, akan filin manzala, babu.
Hey!
Hey, su kawo akan mu'amala, ai yana da zafi, ai yana da faɗa. To mun ji faɗan mun ɗauka.
Ji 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 Tauhidi, ina masoyan tauhidi, kaji ko ni ne na kufuwa du Umaru ne.
Mun ji.
Ya Allah, ka je kan daktan tauhidi mai suna Dakta Idrisu.
Sai na tuna lokacin da ka mashi wannan baiti.
Ka yafe kura-kuran shi, kai mai rahma.
Amin.
Ka sa shi cikin aljanna ya Allahu.
Amin,
To, wanda ka ce amin, kai kuma ba ka wata rana Allah ya sa maka wannan addu'a. Amin ya Allah.
Amin. Na tuna ran da kuna program kake mashi waƙa, kace ka mashi baiti na tauhidi.
Ina tunawa, ina tunawa, ina tunawa, ina tunawa wallahi.
Yana dariya.
Ai, dan wa kana ji wato Dr.
Allah sarki, mun rashi.
Tauhidi mutum ne da yake Ubangiji ya ba shi zuciya mai kyau. Kuma mutum ne da yake yana da very sincere.
Wallahi tallahi yana da zuciya mai kyau.
Mutum ne da yake in yana so ya tambaye ka wani abu domin ya fahimce ka, yana tambayan ka ne direct, ka fahimtar da shi me kake nufi kan wani abu. Wato
Mr. Fuad, na yi aiki da doctor tun ana biya na ₦3,000, ina koyarwa, ina koyar da English. Tun kafin makaranta ta kai makaranta, tun a masallaci. Na rantse ma da Allah, Mr. Fuad.
Oyo,
Duk wallahi akwai wata rana muna masallaci, Mustapha Adu, aka zo ana wani ina irin yan anguwa ko suna biki ko suna wani abu, ba wasu suna zo suna leƙa masallaci, wallahi duka aka masu. Saboda duk wani abin da ba addini ba kawai a fitar kawai. Wallahi Mr. Fuadu, tun ana biyan a biya albashi ₦3,000, wallahi haka nake koyarwa a majalisi. Tun lokacin majalisi ne ba makaranta ba. Kuma tun lokacin mu mun yadda wallahi muna da yaƙini gaskiya ke faɗa. Wallahi tallahi Mr. Fuadu, shekara 20 da ya wuce.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To he wani ko yanzu ko lokaci ɗaya ko ya zo ya ji shi clip ma hala ya samu. Da zaka tambaye shi karatu, wallahi yanzu a waya na ka ce karatu guda dubu nawa ne na doctor, wallahi ban sani ba. Amma da zaka tambaye shi karatu nawa ya ji na doctor, bai wuce karatu biyar ko shida ya ji a clip ba. Kuma clip da aka yanka wani clip ne wanda ma hala wani abu ne na son rai. So ya kamata shawarar da nake ba mutane, na gode ma Allah tashanka ana saurara, mutane su ƙara fahimtar waye ne shi, su saurare shi tukuna face.
Gaskiya ne.
Su saurare me doctor yake nufi akan me yake faɗa.
Danwa kana ji, ai wasu kuskuren da suka yi kenan shine ba su zuwa su saulara, suna ji ne a baki wanda bai kaunan shi. To amma da mutanen duniya suka farfado da damar da suka kwantar da hankalinsu suka ji bayanatin da yake yi, sukan kaman kai wannan saƙon manzo Allah ne ke yada fa, saƙon manzo Allah ne. Ka gani daga wurin nan da dama suka dawo.
To muna musu albishir, yanzu karatuttukan da yayi.
Na'am.
Muna musu albishir, yanzu karatuttukan da yayi da yawa yanzu ana kan aiki akai da su bazu. Wallahi tallahi idan suka bazu mutane za su ƙara yaƙini me doctor, me ne karantarwar doctor, akan me yake, kuma akan me yake ɓata rai, akan me ne damuwar shi, ba fa yana ɓata rai akan ka taɓa shi bane fa.
Ni kasan ni Kasan daɗi na ɗaya game da yadan karatuttukan dakta, abu ɗaya kawai ke faranta min rai na ga an ji abu ɗaya kawai.
Na'am.
Ka san menene?
Menene doctor?
Duk lokacin da aka sake karatun nan, kaga addu'an da bayin Allah ke yi, shankali ne kwanta, shankali ne kwanta.
Idan comment 1000 ne za ka samu 990 addu'a ne.
Ni ke ga maka wani lokaci fa nan Cable FM muna yin mu rubuta kawai addu'a domin mu ji addu'o'i na a taya da addu'an. In na ga ana rubuta amin ya Allah, amin ya Allah, ina tuke cikin gari ina jin daɗi ne. Duba, ina feel so happy domin wanganga shine wato a tikitin lahira kenan addu'an da ka gane ku she ka gan kamar ana samu ana yi. To ni kuma shankali ne kwanta kan wannan abin nan shi kawai fa shi da na tuna da Dr. Tauhidi, ina yin wani abu ne haka nan domin ji addu'o'in da kawai ke ga na ji daɗi. Ka gani ko shi Allah ya ji kanshi.
Da mutane sun san irin gwagwarmayar da doctor ya sha, Allah ya ji kanshi da Allah ya sa rahama.
Amin, amin, amin. Kai kuma mun gode ma ƙwarai.
Mu ma kuma Allah ya ƙara ba mu ikon Allah da biyayya. To, na gode, Mr.
Amin, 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 gode ƙwarai.
Fuad. Allah saka da alheri.
Dan wa da ya kira daga Bauchi. Amin ya Allah. Dan wa ya kira ya zaba da very extensive wato contribution. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi dan wa. Ka ba da good contribution, haka muke so. Kuma maganan da dan waye faɗi alkhairi ne faɗi. Kun ga nan Cable FM kenan. Ana bayanat, ana magana, ba cin mutuncin kowa, ba zagin kowa, gaskiya ake tafaffada. Nan fa kenan. Sai yasa wani ka zo nan Cable FM, in za ka yi kame kame, in za ka zo ka yi haka haka, sai ka taka kai cikin gonar Fuad Umar. Yadda abin yake kenan. Amma in ka zo za ka faɗi gaskiya, za ka faɗi alkhairi, shi kan kaman kana flow, komin ka na tafiya yadda ya kamata, kana yin shi kuma akwai ilimi, akwai hankali ciki. Nan kenan Cable FM. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Na wa alaikum salam. Dan wa daga nake kira, ya sunanka?
Mr. Fuad, sunana Umar Abubakar Inkiya Albara Ibn Malik, ina kiranka daga Bauchi, Najeriya.
Allah kiyaye ka dan wa. To welcome to Cable FM, bismillah.
To, Mr. Fuad, na kwana biyu ban yi mudakala a shirin Kibla FM ba saboda tashin hankali da nake fama da shi. Wani sa'in na zo sai in ga kaman zan ji Dr. Idris a Kibla FM.
Oyo, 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 oyo.
Tashin hankalin da nake ciki sai sa an yi series of program baka ji na shigo ciki ba ko na yi contributing.
Na'am.
Yanda kullum kake saka addu'a da kuma sauran ɗaiɗaikun mutane da suke bibiyan addu'a, suke masa addu'a kullum, abin da muke fata kenan.
Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya ji kanshi, ya lulluɓe shi da rahamarsa.
Amin.
Amma da yawa daga cikin mutane da kake gani suna rayuwa ko kuma suka rayu a Bauchi ba su ma san waye Dr. Idris ba. Mu da muka zauna da shi, mu ne muke da story da za mu gaya mu duniya waye Dr. Idris. Fuad, yau bari mu gaya maka wani sirri. Yanzu haka akwai rubutu da nake yi, in Allah ya yarda in na ƙarasa zan yi share rubutun da nake a kan rayuwar Dr. Idris, ban gama ba ne. Fuad, akwai lokacin da abokina, aminina ne, tare muka tashi da shi, su mutum 114, mutum 114. Lokacin akwai College of Business Administration a nan Azare. College ne na gwamnatin jihar Bauchi. Ƙa'ida shine idan mutum ya gama college ɗin, za a ba shi automatic employment as confidential secretary ko kuma wani abu a aikin gwamnati. Sai da suka zo daidai set ɗinsu, that was ina ga either 2010 ko 2011. Sun zo su sun gama, sai ya zama an samu delay a kansu, ba a ba su aiki ba. Suka bi duk inda za su bi a ba su aiki a gwamnatin wancan lokacin, ba su samu access da inda za su ba su aiki ba. Sai wasu a cikinsu sai suka zauna, sai suka yi shawara, sai suka ce su je su gaya ma Dr. Idris. Da suka je gidan shi suka gaya masa cewa gashi gashi su sun gama makaranta, kuma ka'idan makarantan ana ɗaukan mutane a aiki da zaran sun gama CAPS Azare, a ba su aiki su, amma ba a ba su aiki ba. Sai ya ce musu, to waye yake da hakkin ba da aikin? Aka suka faɗa mishi, suka masa bayani. Sai ce to ba damuwa. Sai ya ɗauki takarda, sai ya rubuta takarda, bai gaya musu me ya rubuta a takardan ba. Sai ya ce su kai ma head of service na state ɗin a wancan lokacin. Idan mutumin yana da rai zai ji ni. Shi likewise, shi abokina yana da rai, ɗazu muka rabu da shi, na san zai ji ni a maganan da na faɗa, kuma su da abin ya faru da su na san su ma za su ji ni a daidai yanzu da nake magana. Idan ƙarya na yi su fito su ƙaryata. Da suka je wajensa suka kai ma head of service, da ya karɓa takardan ya buɗe takardan, yana ganin takardan he was shocked. Sai ke cewa ƙaran mu kuka kai wajensa? Sai suka ce masa su ba su kai ƙara ba, sun je su roƙi alfarma ne cewa ya sa baki a ba su aiki. Sai ce to kun san me ya rubuta a takardan nan? Sai suka ce ba sani ba. Sai ya juyo da takardan, a nan ne suka san me ya rubuta a takardan. Abin da ya rubuta, content na letter, ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ka ba su aiki. That is all he wrote in the paper.
Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim, ka ba su aiki. That is all. Bai ƙara komai a kai ba. Less than a week aka yi printing appointment letters aka ba su. Yanzu wasu a cikinsu sun kai kusan level 12 ko 13 a aikin gwamnati.
Allahu Akbar.
Ima tun a da yaƙini yake da shi akan abin da zai yi. Kawai yana yi ne damuwansa kawai ya sacrifice rayuwansa kawai ya za al'umma ta ci gaba. Fuad, bari in sake gaya maka wani magana da mutane da yawa ba san waye Dr. Idris ba. Dr. Idris akwai lokacin da ya kira ni ƙarfe 3 da wani abu na dare ya aike ni. Inda ya aike ni da saƙo na je na kai, wanda na kai mata saƙon ba musulma ba ce. Tana ji na, tana da rai yanzu haka za ta ji ni, saƙon zai kai mata. Na kai mata saƙo, daga ni sai shi sai Allah. Wannan just for humanity ne.
Kibla FM.
Wannan is just
Na'am. Oh, danwa. Networking ka na da matsala, ka sake kira. Eh, danwa na magana. Na kana ji mu? To bismillah, bismillah, muna jinka.
Mr. Fuad.
Akwai illon Dr. Idris, yanzu haka yana da rai, zai ji ni. Wannan maganar ranar da Dr. Idris ya gaya mun, tun da yake bai taɓa faɗa ma wani maganan a duniya ba sai yanzu ni zan faɗe ta. Dr. Idris ɗin bai taɓa faɗa ma wani a duniya wannan maganan da ya faru ba. Sai ran da Dr. Idris ɗin ya rasu ni ya gaya mun. There was a time akwai itace da ake kaiwa makabarta, ake binne mutane a makabarta. Itacen ya yanki, aka samu shortage, gwamnati bata providing ba. Sai illon shi ya ɗaga waya yake ce masa ga halin da suke ciki, an kai makabarta yanzu matakin da babu itace da za a binne mutane, irin katako da ake sakawa a nan, akwai katako da ake jerawa idan aka zo binne mutane. Instantly sai ya ɗaga kuɗi, ya kira illonsa ya ce to a je, ya ba da kuɗi ya ce a je a siya itacen a providing. Shi kansa wanda aka ce ya je ya kai itacen makabartan bai san waye ya ba da kuɗin itacen a katakon ba. Kawai an ce ya je ya kai ne, ya je kai na adadin kuɗin da aka kai. Duk damuwansa ya za ya al'umma ta ci gaba. Bai da lokacin kansa, za ka rayu da shi abinci wannan ya samu time ɗin da zai ci bai da shi. Mr. Fuad, kai idan muka fara muna magana kan Dr. Idris, da yawa mutane ba su san shi ba. Ni nan akwai mutane, ni nan karan kaina, ni kaina a ciki akwai abin da muka je nema na hidiman yau da kullum na harkar nema. Sai da ya sahale a cikin ya irin kamar ya ba da irin trust, kamar ya ba da kamar recommendations a kanka.
Na'am.
Recommendations ɗin da ya bayar, akwai mutum bakwai da na sani sun sani suna da rai yanzu haka a cikinsu. Babu wanda ɗaya daga cikinsu da aka yi harka aka yi business, babu wanda bai samu over 5 million ba, sun sani suna da rai. Idan ƙarya nake yi da su ƙaryata ni. Da da minti ɗaya wai ka dawo ka ce wai gashi ka bashi wani abu, ina yake da lokacin ka da zai karɓa? So Fuad, mutane they don't know who Dr. Idris is. Na rantse da Allah Fuad, muna bin Dr. Idris ne ba wai dan muna bin shi akan wai blind love ba, a mun bi shi ne saboda ya ce mu bi Allah. Saboda kawai ya duk abin da muke ciki yayi ƙoƙarin gaya ma duniya cewa kawai a'a mu dage mu bi Allah. Shi damuwansa bai da wani damuwa. In
Ba wai ya tattara ku wai ku tattara wani abu ku bashi ba.
Ina ina ina. So that is why idan muka ga yanzu social media muka ga yara suna maganganu a kai, mukan yi shiru kawai muna kallon su. Mun san they don't know who he is. Amma daga cikin alfarma da zan roƙa ɗaya a wajen ka yanzu, dan girman Allah, yanzu haka akwai aiki da ake yi na ƙoƙarin tattara kasussuka da plates na Dr. Idris. A cikin masallaci na tayar na yi wa'annan maganganun archives ɗinsa, muna ƙoƙarin mu samu access da archives ɗin. Akwai over 2000 audio cassettes da video cassette, over 2000 suna nan a ajiye. Muna so dan Allah, on behalf of duk wani ɗalibin Dr. Idris, ko da rana ɗaya ne daga cikin kasussuka, idan muka gama compiling, zan yi magana da director media na masallaci da masu Malam Sabiru da sauran datta ne tsoffin karatuttukansa, ka ba mu alfarma ko na rana ɗaya ne a dinka saka ta
Insha Allah, insha Allah. Ku keep life, muna nan ƙofa na buɗe insha Allah. Haka za a yi insha Allah danwa. Haka za a yi Allah yadda.
So in gama compiling, za mu turo maka da special abinka wanda kawai kai zaka dinka selecting karatu kaza ne ka dinka ɗauka kana sawa, ka zaɓi ranar da duk ta maka kawai ka saka.
Haka za a yi Allah yadda.
Wannan mutane sun yi yawa, na san akwai masu kira da yawa, bari mu ba su chance.
Mun gode, mun gode maka ƙwarai dan Allah saka maka da alkhairi. Mun gode.
Keep in touch.
Insha Allah, insha Allah. Kun gan bayan Allah da suke magana, bakin su alkhairi kake ji. Wannan me firi wannan magana? Kana jin alkhairi. Ba zagin kowa, ba cin mutuncin kowa, ana faɗi maka alkhairi ne.
Kuma wanda kuma ke faɗin alkhairi, kaga ranka ba ta baka jin daɗi, cikin ka ya wani daci daci, ta kuma in kai ba shedan ba ne, to shedan ya suma haka ina shigowa ya penetrate kenan. In kai ba shedan ba ne kuma kana cikin transformation kenan, kana canjawa. Don shedan ne in ya ji alkhairi bai jin daɗi. Amma wanga abin da ake fada duka abu ne na alkhairi. Akwai wasu kuma ciwon su ne su kabiyansu su ji an fada alkhairi kan wani in ba su ba. Wasu kuma nasu ke nawo ko ya ji an fada alkhairi kan wani wanda yake shi kuma ba malamin shi ba ne, shi ji haushi ya damu, yana gan kamar shi kuma akwai wani wanda ya sani da shi ya kamata ana magaka. Wasu suna da selfish, suna da selfish. Abinda dan wanga ya fada alkhairi ne da yake yana ƙarfafa ma waɗanda suke da niyyar yin alkhairi na kuma gwiwansu su samu suna yi, yana karfafawa. Ubangiji Allah azza wa jal ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya da lakabi Dr. Tauhidi. Allah ya mishi rahama, Allah ya hada shi da masoyin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Jannatul Firdaus. Shine addu'an da muke yi, kuma muna fata Allah ya karɓi wannan addu'a. Bayan Allah da ke saurara kuma ba shakka za su amsa amin, Allah kuma ya karɓi wannan wato amin su. Alheri zalla kenan. Sai kaga Kibla FM kenan. Komin mu da muke yi da muna yin shi ne da tsari da wato intelligence, ba agu-agu. Shi yasa in ka shigo, in za ka bi hagu, sai ka yi tuntube, ka ji kanka kaya isoke ka cin gonar Fuad Umar. Wasu da sun zo kuma kayan ya sauke su kuma sai su ce suna kara, suna jin zafi. Amma so nawa nake fadiwa ta ke mu Cable FM ba a zuwa gaya, Cable FM ba a zuwa gaya, Cable FM ba shigowa gaya, Cable FM ba a kira gaya, gonan Fuad Umar ba shigowa, shi an sa takalmin ƙarfe. In ba haka ba kaya ya sauke ka. A gani, saboda al muslim aul muslim ne, shi yasa nake tunatar da mutane kan su zo gaya. Ba zuwa gaya. Ina shekaru da shekaru na cewa Kibla FM ba zuwa gaya. Domin ka zo gaya kaya ya sauke ka. Da kusosin su sauke ka, kayoyi su penetrate, kana nan kana ta tutu, kana ta ka wanga. Eh, insha Allah, insha Allah, wani sako ne suka shigo. In Allah yadda, in Allah yadda, in Allah yadda za a yi haka nan. In gani kan mutane sun feel motivated, su yi good, su samu positive impact cikin rayuwar wato mutane da suke tare da su na alkhairi. Positive impact. Wannan positive impact ne shine abin da yake ya taba wasu mutane da dama yau. Kana kaman ba Dr. Tauhidi, amma kana ji wanga wato maganganu na alkhairi. Positive impact kenan. Yana da ban sha'awa. Ni abin yana faranta min rai domin ni ban da wani hasada, ban da wani bakin ciki da zai sa abin ya dame ni, shi dan ji daɗi. To kai da kake da hasada, kake da wannan bakin cikin nan, fi kulubin maradun. Ai ya kama ka. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Wa alaikum salam. Na'am.
Ahmed Suleiman daga Najeriya.
Malam Suleiman, welcome to Kibla FM. Bismillah, duniya na sauraron ka.
Fuad Umar.
Dan wa.
Ina muku fatan alkhairi.
Muna amsa, muna godiya.
Allah ya ɗaukaka wannan
Amin, amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ya ɗaukaka ku.
Amin ya Allah. Amin.
Allah ya raba ku da sharrin munafukai.
Amin ya Allah. Amin. Amin. Mun gode.
Ahmed Suleiman daga Najeriya.
Masha Allah, Malam Suleiman daga Najeriya. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode.
Bawan Allah ya kira ya yi magana na alkhairi. A kun ji ko? A kun ji? Yanda ya kamata mutum kana duban abu, ka buɗe kunninka da kyau, ka duba waɗanda suke ba da contributions kan Kibla FM, brilliant minded people, mutanen da yake kwakwalwansu yana nan inda ya kamata, suna magana kan hanya, ba wani agu-agu. Duk wanda suka zo suke ajiye magana, suke maganansu positive positive. Kai da ka sauraro kuma wannan shiri kuma, kai kuma ka samu wani inspiration na positive. Ko bacci ma za ka kwanta ma ka yi bacci nan, ka san kaman ka ji shirin da yake lalle shirin Kibla FM ne. Ka ji maganganun da yake, wato ma ana ce maka kaman Ubangiji Ubangiji ne, annabi annabi ne. Kaga wanga an yi ma maganan duka adalci. Ba wanda ya zo ko baban shi ko kakan shi ya zo ya je ce baban shi na cikin wannan magana. Ka gani? A kun gani? Daga Allah she manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga an gama magana na cikin sauƙi, ajiye shi kuma inda yake. Ajiye magana inda yake sauƙi kuma inda ya kamata magana yana. Wani abu ne da yake in mutum kana son gaskiya, to ka ta cin gaskiya na all the time on Kibla FM. Ka ji gaskiyan nan. Ba mu compromise kan wasu abin da zai sa kunnin mutum ya maka wani jakulkuli kuma abin ba gaskiya ba ne. Ba mu compromise kan wannan, ba mu yarda da wannan ba. Ba mu yarda da wannan ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani mutum da muke ƙauna kamar fiye halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A he bai dace ma ba mutum ka consider ɓoye akwai wanda za ka sa shi gaban manzo Allah ba, balantana ma ka zo ka zauna za ka yi wannan tunani. Amma ana magana ne manzo Allah, ba wani cikin wannan halittar nan, halittun da Allah ya yi, da za ka sa shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka farawa shi ne kawai. Sai dai zamana kaman kai ba ka samu fahimtan an kama ka abin da ya yi faɗi ba, amma da an kama ka gashi na yadda manzo Allah ya faɗi abin nan, wannan lokacin nan kai da kanka ma yanzu kana da cikakken ƙwaƙwalwa, hankalinka na yana move yadda ya kamata, ka kai gadama da magana manzo Allah kuma ka kasance musulmi. Ba ka farawa. Haka kuma in an kawo maganan nan she ba fassara shi daidai ba, to wannan maganan kuma ba ka buge maganan nan, sai dai ka nemo a za a yi fassarar nan da zai correspond to abin da Ubangiji ya faɗi, shi a tabbatar a gaskiya abin da manzon Allah ya faɗi kenan. Don maganan manzon Allah maganan Allah ne da ya faɗi, shi yake fadiwa. Amma ka zo da ka wani a kai dai a kai dai kana gan kama ana cikin wani zamani daban, shi yasa ya kamata ka canja abin nan, kai ka kawo wani magana daban, wani fahimta daban, domin wasu su zo su yi maka tabe kan social media. Subhanallah, subhanallah. Wasu zo su yi maka tabe, su yi maka wani dai wani addu'an karya karya, kan makanka na jin daɗi. Ana manipulate magana manzo Allah kan kana jin daɗi, hankalinka kwance. Akwai wani lokacin da yake ana zuwa da wani topic, topicin nan shi sha kawo sha shiga ko tattaba irin wani topicin da yake wani batu wani siyasa, wani batu wani ƙwallo, ko wani batun wani abu da yake za a wasa ƙwaƙwalwa ne. Amma wasa kwakwalwan nan kuma ba wanda an ce maka aya ko magana manzo Allah ba. In aka je maka aya ko magana manzo Allah, wani wasa ƙwaƙwalwa za ka yi yanzu? Ya salam. In aka kawo maka aya da kuma koyarwa ko karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani wasa ƙwaƙwalwa za ka zo ka zauna ka yi? Za ka zo ka deliberate, baka da wani wasa ƙwaƙwalwa da za ka yi wurin nan. Za ka zo ka karɓi ne kawai. An ce maka magana manzo Allah shi ne abin da Allah ya ce zai faɗi, shi faɗi, shi ya bayani ka abin nan, an gama. Amma an buɗe wani open discussion kan wani topic ne da yake ka san kamar ganga wani abu ne da yake Na mutane ne a wasa ƙwaƙwalwa. To lokacin na ke yi wannan maganar nan. Amma an kawo maka aya an ce maka gashi nan na Allah ya faɗi kaza, shikenan. Sai dai maybe wurin fasarar nan in wani ya zo ya manipulate bai kwanta maka ba ne, kana da dama ka je ka nemi malaman da yake ka yarda da su su yi fasarar nan, ka duba yadda yake. Wannan nothing wrong with that. Amma ka zo aka yi maka bayani gashi na karara kuma ka ce a za ka je kai, kamar yanzu ga Allah ya ce maka shi ɗaya ne kuma ba haife shi ba kuma bai taba haifa ba, sai ka ce kai ka je ka tambayi wani malami da bi ma'ana kai kana neman wani malami da zai ce maka man Ubangiji ya haifu kuma yana da aya kuma an haife shi, shi kake nema. Don wannan karara ne, ya ce maka bai haifu ba, bai da ba haife shi ba, karara no. Amma wani kuma ya ce abin wasu ya ce abin ya mishi biyu, shi dai ya je nemi wani malami ya mishi fasara ya gane abin da kyau. Sai ka je ka samu wani malami kuma shi tura ka dace ga abin kararawo. Amma saboda kai ka mai da wasu malaman kamar wasu annabawa ne, kana son ka samu wani abu daban, amma abin kuma karara ne, wani abu na nan karara ne, an ce maka nan ga Ubangiji ya ce shi ɗaya ne, shi ɗaya ne. Amma sai gan kamar wani na gan kaman wai maganan kila ko ni bayanin shi, bari ya je ya nemo amsan nan. To she kai inda za a zo a ce mishi ma kamar Ubangiji 10 ne, kaga mata da shi abu kararawo. Amma shi ya ce wani neman a faffasa mishi abin da kyau, wani sa faffasa mishi abin da kyau, shi a fasa maka kuma ja bi da ka wani wuri, amma abin nan karara ne. In gashi nan ka karɓi wannan abin nan straight, kaka wani wai za ka je a je a faffasa maka wani abu, alhali gashi na bin karara. Wani ya ce subhanallah, akwai wani mutane da suka ce wai su dai abin yana musu bibiyu, amma Ubangiji sun yarda kan ba shi ya haife wato Annabi Isa alayhi salam ba, ko ba baban shi ba ne. Amma sai suka ce wai a suna son dai su yi bincike su duba wane ne baban shi. Kun ga nan Ubangiji ya fada cikin Kur'ani fawo yanda aka wato halice aka haife wato Annabi Isa alayhi salam, ya faɗi akwai shi yanda maman shi aka yi da ta duka yana cikin Alkur'ani. Sai wasu musulman da yake sun confuse da iskoki sun fara shiga cikin sha'aninsu, cikin kansu yana musu wani haka haka, sai suka ce wai kai su dai to sun yarda dai kaman ba Ubangiji ya haife shi ba, amma dai su wurin su dai banda Annabi Adam kowa na da baba, sai ta za su je su yi bincike su je su gane wane ne baban Annabi Isa. Cikin bincike su da suka tafi, sai suka fito da wani babban bala'i, wani karya. Su suka ce wai sun je sun gano wani guda cikin su ke gaya mini wai gaskiya ya samu malamin da yake ya fasa bayani, ya mishi bayani, yanzu ya fi da shi cikin duhu, ya gano baba Annabi Isa. Na ce ah, ka gano baba Annabi Isa? Wai eh. Wane ne baban shi? Wanda gaya maka ka yi gadama ne shi ta ni masu. Na ce eh, kadi ni dai ina ta maka wane ne baban shi? Sai ce wai Mr. Fuad, ka san kama Annabi Isa nan da Annabi Yahya babansu ɗaya. Na ce me? Wai babansu na Annabi Zakariya, shi ya haife birkansu, amma an ce abin na a kifin shi asirance, amma malamin shi ya ja bincike ya faso ya gaya mishi. Wani musulmi ne yana nan yana sauraron kan Kibla FM. Irin wanga magana aka bata mishi musulunci, aka bi da su daji. Subhanallah, duba wani wangau maganan da yake ba shi cikin Alkur'ani, ba shi cikin Alkur'ani, inda Ubangiji ya gaya maka kaman ga yanda ya aka haife Annabi Isa alayhi salam, sai ka tsaya wurin nan. Amma cikin kwankwanto wa shi dai ya da kaman ba Allah ne baban shi ba, eh, amma akwai yanda aka haife shi. Su suna son su yi bincike, suka je suka yi suka yi suka zo, she suka zo kuma yanzu ga suka je su sun yarda kaman baban shi na Annabi Zakariya wanda ya haifi Annabi Yahya. Isa wai Annabi Isa da Zakariya wai ya da kani na ma an ɓoye wannan magana ne, an ce kada faɗi mako su sun faso. Bi mana yanzu kana karyata maganan da Ubangiji Azza wa Jal yayi cikin Qur'ani nawo, domin wanga fahimtar da kaje ka samu ga ba shi cikin Qur'ani, ba inda aka ce kaman wato Annabi Isa baban shi ne Zakariya. Amma sai ka je wurin wani malami ya ce shi ya ja binciko ya gano Alhali nan kuma da Ubangiji ya yi maganin Annabi Isa duka, ba inda aka ce baban shi ne Zakariya. Yasa ta wanga hanya kuma wasu sun bace, sun bi wani fahimta ne da yake na wato very strange and alien fahimta. Dukkan su kan internet ga suka samu mutane o. Wani YouTube, wani TikTok, wani zo sana wurin nan ya manipulate su. Me shi ya bace ya bar wani ina wani abu daban. An mutum in kana da zurfin tunani da kyau, ya kamata ka gane daily, kullum rayuwanka kurakurai da ka taba yi, za ka saura kana ta yi. Ubangiji kuma ya ce eh, ya san haka kuma ya faru, ya ce ka ta nema ya ta yafi maka. Amma banda shirka, banda shirka. To wanga shirkan nan da ake faɗi wannan, wasu sun doke shi kaman shine yadda suka fahimce shi ne, shine ka je ka yi bautan wani Allah daban. Wai wannan in simple form suna yin kaman shi shirka kenan. Amma shirkan nan kuma yana da broad, yana da broad. Domin yanzu ga in ka zo ka karyata maganan Allah cikin Kur'ani, shi kuma ka yi shirka yi. Ka karyata Allah ne, ka karyata maganan shi, ka ce karya ya fada. Example, ka me ka yin nan? Ka equivalent to wannan, yana da broad. Akwai abubuwan da za ka yi ka je ka fada cikin wannan abin nan. Ubangiji ya fada cikin Kur'ani gashi, ka ce kai ba ka yarda ba, za ka je wurin malami ya je maka bayani. To malami ne shi je maka wannan bayani, shi ka fita ciki. Kai da wanda ya je yi wannan bautan nan, broad meaning wannan shirka ya kama ka nau, ya kama ka. Domin da an ce ka gwada inda maganan nan da malamin ka yi faɗi maka ne cikin Kur'ani inda yake, baka gani. Ka je ka gwada inda manzo Allah kuma ya ce kaza, shi ma baka da shi. Bi ma'ana yanzu ga ka kawo wani ba annabi bayan manzo Allah. Duk wanda ya baka wani bayani game da musulunci, she ba ka gansa cikin Qur'ani ba, she ba kuma gan shi cikin koyarwa da karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda yake hadisan shi da yake na gaske da ba kura kai, ba ka gani ba. Amma she ka yarda domin malamin ka ya faɗi. To malamin ka ya kawo wani sabon sako kenan. Ka mai da shi ba annabi ba, sai ka ce ba annabi ba ne, tun da ka karɓi wani abu hannun shi, ka kara kan abin da Azza wa Jal bai faɗi ba, abin da manzo Allah bai ce Allah ya faɗi ba, sai ka karɓi ka kara kana yi. A nan ba sai ka zo ka ce kaman sunan malamin ka annabi kaza ba. A ko ba ka faɗi ba, duk wanda ke da ilimi da ke da tunani da kyau ya san kaman malamin ka na a wurinka ba annabi ne. Common sense. Ya san malamin ka na a wurinka ba annabi ne. Kuma kai kuma kana da adalci ma kanka, ka tambaye kanka ina yake cin Kur'ani, ba shi nan. Manzo Allah ya taba wannan fassara, ya taba wannan bayani, ba shi nan. Yanzu in ka karɓi nan, what are you doing? Ka karɓi wani abu ne, wani abu ne da yake annaba ke yi ma wannan revelation, an kare kuma annaba wannan, sai ka je ka karbo wani abu ka ce ba shi Kur'ani, ba shi wurin manzo Allah ma, ka karɓi kuma ka yi kuma ka kira shi musulunci. Ah, definitely wannan ka bar musulunci kenan. Kuma malamin ka nan kuma kama da shi ba annabi. In aka faɗi maka haka nan, she ka kana gan kaman kai ba ka fada da bakinka ba, shi yasa baya sa maka magana baki. Kai nan kwakwalonka bai aiki kenan. Ai ba sai ka fada da baki ba, wannan karara kenan, kama da shi ba annabi. Kuma kama da malamin ka kuma ba annabi, kuma ka bar musulunci, domin an ce an kulle annabci, ka kuma ka ce ba ka yadda, bayan manzo Allah ya wuce, malamin ka kuma ya leku. Ya salam. An ce maka an kulle annabci, ce ka gan kama abin yayi sauri ƙwarai, kana gan kama abin yayi sauri ƙwarai, ta kaka za a kulle annabcin nan? Ga malamin ka ya ci karatu, ya sa fara sa manyan manyan hullu na da sauransu, yana kama abin ya sauri ka ce ka baka yadda, malami ya leko o shi ma yana nan fawo. An ce maka an gama annabci, manzo Allah ya seal annabci kan manzo Allah. Ina maka wuya ka fahimce, kana ga kamar ah, kana kamar ah ah a kulle hakan ga ce wani ka kana kamar yanzu ya za a yi da manyan manyan malaman ga da suke na aka kake gani ko wannan manyan malaman nan duka ba authorities ba ne cikin musulunci, manzo Allah ne authority. Shi yasa ne malaman nan duka da kake gansu ka respect su, fine, amma dukkan su yanda manzo Allah ya kawo abin nan haka za su bi. Hello, ba su su bi any other way, ba su da wani wannan option su je su sake abin da manzo Allah ya kawo.
Yanda ya zo da shi haka za a yi. Yasa ba wani abin da za su karo da zai ci karo da abin da wato manzo Allah ya zo da shi wurin Allah. Shikenan, in ba ka gane irin wanga abin ga ka stand firm ba, to kullum ka ta sake abu. In aka zo shekaran ga ka sake wani abu. Next year kuma wani ya je kawo wani sabo ka sake. Yasa ka ga wani na nan shi yana sassake abu ne kowane shekara ya kirkiro an kawo mishi wani abu sabo kuma shi ya ce kai wannan magana fa hankali na da kafawo. Kai na yadda wancan na karɓi wannan. Amma ba aya kan maganan nan, ba kuma da aka nuna kan manzo Allah ya faɗi. Amma wai ya sake ya karɓi wuri na hankalinka yake. Ina hankalinka yake? Wasu kuma abin da ke da ban da dariya ne, in ka ce kamar abin nan to ai ba ayan da mai shi kawo maka wo, kuma ba inda ya nuna kamar manzo Allah ya faɗa wannan abu. Shi ya ce maka kaman ai malamin nan ya taba karatu fawo, an ce ya yi karatu daga Al'azhar, an ce ya yi karatu daga ina, ya taba zuwa Sri Lanka, ya taba zuwa Malaysia, ya je ina. To hell with wanga maganganu nan duka. Aya ka ce ya kawo ko ya kawo inda manzo Allah ya faɗa wannan abin. Musulunci ake yi. Shi kaga wani ya zo na maka rigima. An malamin ga ya zo na wuri kaza ya karatu shekara 10 gaban wani malami, sunan malamin kaza. Bayan malami ya bar duniya, shi ya kama da shi alifa, ya tashi nan, ya te nan, ya te nan. Dukka ba ruwanmu da wannan abin nan. Ina azza wa jalla ya faɗi? Ina manzo Allah ya faɗi wannan maganar nan? Ka gani shi da bottom line, amma wani dogon surutu zaka ce malami ya ja karatu nan, ya je nan, ya je zauna nan shekara 10, ya yi hidima, bayan ya kare wurin nan kuma ya komo ya je Kano, ya zauna wurin nan 6 years, ya yi hidima, da ya kare wurin kuma shi ya tafi Malaysia, wurin kuma ya zauna daga Malaysia 5 years, ya yi karatu, da ya kare wurin kuma shi ya komo Ghana, ya je ne, ya yi kaza, ya yi kaza. Dukkan ga duka hujja ne, hujja ne. Ya samu mutum za ka zo ka bata wani lokaci da ya daidai wanga magana. Ni Fuadu Umar ina cutting ka short ne, ce maka je da mu straight. Ina Allah ya faɗi, ina manzo Allah ya yi wannan fasarar nan, ina ya koyar? In dai baka kawo wannan abin ba, duwa abin da kake faɗi wangarka wani shirme ne. Do irin wanga tarihin ga da mu zo da malamai mu gwada nasu, kowane malami na da irin wannan tarihi. Shi ya bi wani, wani ya je ya yawo ya fi wasu, amma wasu kowa dai ya yawo. Yasa in dai za a base kan yawo nan a ce wai magana ka faɗi na haka nan ne, a shirme ne. Wani na nan bai yawo ya tafi ko'ina ba. Ghana za ka ga wurin ya zauna kawai, ko Najeriya za ka ga wurin kawai ya zauna, bai taba zuwa ko'ina ba. Amma ya ga maka ga abin da Allah ya faɗi kuma yana cikin Kur'ani, ka gani karara. Baka da wani gadamar za ka zo ka yi da wannan abin nan, ba da wani dogon tarihi ba. Baka buƙata ka san shi wane ne, wane ne baban shi, na ya fito, menene, menene, menene. Shi kawai ne zaka karɓi kawai ne kai ka karɓi ka fahimta. That's it, that's it. Abin da ke da ban sha'awa game da musulunci kenan, universal ne, duniya duka. Musulunci addinin duniya ne, duniya ko'ina addinin duniya ne. Yasa ba shi wani kasa ɗaya, balle abu ya tashi sha ce kama shi an je Ghana, shi an je Ghana kowa ta zo, a'a, ko abu ya tashi riga ce shi an je India. Musulunci ba haka yake ba. Kur'ani na ko'ina. Sai sa in ka fada wani abu, in kana cikin Najeriya, in abin ba gaskiya ba ne, mu daga ƙasar mu American ga mun gane kamar karya ka faɗi, domin Kur'ani nan ɗaya ne. Kaga yadda Allah ya kiyaye abin kenan ko baka kai karya. In kana cikin Kano sai ka faɗi wani abin da yake karya ne, ba shi cikin Kur'ani, mutanen Bauchi sun kama ka. In kana cikin Bauchi kuma ka faɗa wani abin da yake ba shi cikin Kur'ani, kai kana na wurin za ka ji sako daga wani wuri Gombe ko wani wuri cikin wato Lagos ko wani wuri an gani mana. Ko cikin Bauchin gudagunan nan kana faɗi wani sai ka ji ne banka ya bar ka san ka wannan abin ba shi ciki. Kur'ani kenan yana nan ne, light ne. Sai ta mutu aka kawo maka maganar manzo Allah yanda ya fassara abu ko ya koyar da abin nan, ka bar zuwa wai kana so ka je ka kana da ka je ka zauna daki ka yi menene. Ga wasu sun ce ma wai manzo Allah da aka bashi alkur'ani, wai an ce mishi kare ya fassara, shi yasa in kai kana son ka fahimci alkur'ani ka zauna daki ka ta nazari, Ubangiji ya ganar da kai. He? Ya salam. Amma wai ya ganar da kai. Wai Ubangiji ya ganar da kai.
Shi yanzu kowa ya tashi ya baya shiga daki ya zauna wani kwana 6, ya ci tuwo, ya ci kose, ya shashafura, ya sassake iska mai wagwari, sai fito da wani magana, wari magana, ya zo ya ce wai shi ya gano wani abin na kuma bai make sense. Sai fito mai shi ya zo ya da wani maganan da yake manzo Allah bai san da wannan magana ba, amma shi kuke ya ce maka wai shi mana ya da musulunci. Ka ga wasu kuma sun tuma cikin wannan abin nan. Ya salam. Wai kai kuma da ka ce a saya kan na manzo Allah nan kawai, wai kai kuma baka son wato ka fahimci addini ne. In dai kana son ka fahimta ne, ya kamata kai kuma ka zauna daki ka ta wannan abin da. Ya kamata ka zauna daki ka ta wannan, kana haka, kana haka, kana haka. To yanzu mutanen da suka ce wai larabcin nan akwai wani kalma yana da ma'ana 10, shi aka ce a zauna daki kowa yi wannan abin nan. Bi ma'ana in inda haka aka yi, Abubakar, Umar, Osman, Ali, in kowa zauna daki cikin da Qur'ani, she kalma da yana da ma'ana 10, bi ma'ana dukansu sun fito su ba da wani fasara daban-daban kenan. Amma ba da dama yi wannan abin ba. Dukkansu fasara da manzo Allah yi da bayani da shi aka saya kai. To yanzu inda su dukansu inda aka saya kenan kan magana manzo Allah na, kai me zaka zo da daki ka ce zaka yi wani bincike, ka je ka gano wani, ka yi kaza, ka yi kaza, shi kai ka zo ka ce wai shi yana da manoni guda 10, cikin 10 na kai ka zaɓe kaza. Ya salam, cikin 10 na cikin manoni 10 kai ka zaɓe kaza. Inda haka na ke yi ne, da kowane sahabi ya zabo nashi, domin suka shiga cikin daki suna karanta karanta, tunda kalima da yana da ma'ana 10 na kowa cire nashi. Amma dukansu suna zuwa wurin Rasulullah ya ba su ma'anan abin da Allah ya fada game da kaza, shi kenan. Yasa ba wanda ke da bata lokacin shi waje je zuwa na ciki yayi wannan abin, balle shedan ya zo shige ka ka fito da iri wannan mentality. Ba wanda ke iri wannan abin nan. Kuma dukansu kuma Abubakar, Osman, Ali, Umar da su wato bin Auf da sauran duka kuma musulunci suka yi kuma suka kare kuma lafiya, ba su canza wani abu ba. To yanzu kai kuma ka zo kana ta jikinka na ta rawa, kana ga kamar wani imanin karya ya kama ka, wai kai kana son ka fahimci addini da kyau, yasa za ka zauna daki kamar ka yi bincike ma'anan abin, kai ka gane ma'anan, kai ka gane shi ka fito ka yi shirme, wai kai kana son ka koya wani abu, kai ka manzo Allah sanin wani abu. Yasa wannan magana na wanda suke yi wannan abin da ka gansu suna wannan abin da she su baka ma tausayi. Dan bisa su baka tausayi, kai ga an ce maka manzo Allah ya koyar da abu, ya faɗi abu, kai kuma ka zo ka zauna kana daki kana wani bincike. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi in yana nan ana kwankwasa ƙofa, da an kwankwasa ƙofa kuma mala'ika ke kwankwasawa, a sako mishi ayoyi, revelation, ya fahimci abin da kaifa. In kana cikin daki da an kwankwasa maka, tuwo za ka maka, ka ci tuwon, ka yi tusa cikin daki, kuma ka fito kuma kana wani maganar agu-agu. Ba wani mala'ika da ke zuwa maka yi maka wannan magana. Amma wasu mutane, suna na Fuad Umar, insha Allah ba da jimawa mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu from Kibla FM. Ina hope dukan ku have a good day, good morning, good afternoon, good evening. Ina muku sallama na musulunci, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.